Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 19. A wannan lokacin na riga na zama budurwa, na kai munzalin 'yan matanci sosai. Na yi 16. Da yawan mutane musamman Mansur sunan da suke kira na kenan 'yan mata. Ban san dalili ba. Sai nake jin zuciyata ta soma so da begen kalmomi masu daɗi tsakanina da wanda nake ganin ya dace ya min hakan. Ko da dai shi Mubarak bai taɓa furta min wata magana ko nuna wata alama ta gane na kawo wannan lokacin ba, a wannan lokacin ina ganin zai gane hakan. Ko daga irin tarbar da nake shirin yi mishi. Kullum a makaranta ƙawayena ba su da wata irin hira wacce ta wuce ta samarinsu da irin kalamansu masu daɗin ji da sanyaya zuciya. Amma ni ba ni da mai furta min irin waɗannan kalaman. Don dama-dama ma Mansur. Ga shi kuma kusan kowa ya gani zai yaba kyakkyawar halittar da aka yi min. Ga ni da tsafta, ga ni da gyara, ga ni da ado daidai gwargwado. Ga shi kuma a wannan lokacin auren yara kan faro ne daga 12, 13, 14, in ta ɗan yi tsayi 15. Ko mu abin da ya sa muka kai 16 ba a damu ba don muna makaranta ne. Amma shiru ba ni da kowa. Na fito daga wanka daidai na Lami ya fito da wasu soyayyun kaji daga cikin wata leda da ya shigo gidan da ita. Ga shi nan komai ɗan ƙanƙantar shi. Yana gani na sai ya canza maganar yana faɗin da hannuna na soya miki ita. Nan dai ki ji daɗi ki tuna da girkin maza. Ban sake kallon su ba na wuce na bar Baba Lantana. Ta fara yagar wata cinya tana ci. Kwalliya sosai ne na sanya kayana, maimakon ma in zauna a cikin gidan sai kawai na fito zaure. Na zauna ina sauraron isowarsu. Ana cikin haka sai ga Mansur ya shigo da daddumar shi a hannun shi. Alamar ya dawo ne daga masallaci. Barka da Juma'a. Na ɗaga ido na kalle shi ne murmushi har an sauko. Ya taya ni murmushin. An sauko ranki ya daɗe. Na sunkuyar da kaina ƙasa, ban cika son kana kirana da irin wannan sunayen ba. Kana sa ni ina jin wani iri. Ya maza ya tsuguna a gabana ya zuba min ido yana kallo na. Mai za ki ji idan na yi miki addu'ar ranki ya daɗe? Ai bar ni kawai in ce miki ranki ya daɗe. Ko na ɗan ji sanyi a raina. Kin san yadda kike a wurina kuwa? Ai kallon ki nake tamkar wata tauraruwa. In ban da kin takura ni kin hana bakina furta miki kalmomin da yake son furta miki, da kin sha magana. Tsuke fuskar da na yi sa shi yin maza ya canza maganar da tambaya ta. Amma dai kwalliyar nan da kika yi ba anguwa za ki ba, na zo na tsare ki da magana. Na maza na ce mishi a'a. Cikin zuciyata kuwa faɗi nake yi ina son jin irin waɗannan kalaman, amma ba daga bakinka ba. Kwalliyar taki ce na ganta ta zama to ai kwalliyar ta zama musamman, ta bambanta da irin kwalliyar da kika saba yi kullum. Wannan ɗin tana da wani abun da take nufi, ta ƙara miki kyau, ta sa ki kin zama budurwa ta sosai da sosai. Da ganinki kuma an san ke ɗin babbar yarinya ce mai daraja. Taimake ni ki gaya min gaskiya, kwalliyar nan saboda wa kika yi ta? Kalaman shi suka yi dalilin da na ce mishi saboda kai. Ya maza ya ce, ke bari zance Maryamu, kar ki zuga abin nan da ba a faɗan sunanta ta hau kaya, dan ni kika yi. Na ce uhum. Dan in ganki in ji daɗi, na sake cewa um. Sai na ji ya ce to in dai dan ni kika yi da gaske dan in ganki in ji daɗi, saboda kina tattalin farin ciki na, to ba ni izini kawai in je gida in shaida wa babana, dan ya zo wurin mahaifinki ya gabatar da zance na a wurin shi. Maganar tashi ta firgita ni, ba abin da na yi zaton zai fito daga bakin shi kenan ba. Don haka na ɗago ido da nufin kallon shi kafin in san irin amsar da zan ba shi. Abin mamaki, Mubarak na gani tsaye a bayan nashi cikin wani irin yanayi. Ga dai kwalliya ta burgewa ya yi, amma kuma fuskar shi ta kai matuƙa wajen ɗaurewa. Alamar ɓacin rai mai yawa a tare da shi. Gabana ya matuƙar faɗuwa, na firgita da ganin nashi. Na maza na sunkuyar da kaina ƙasa, ban san yadda aka yi ya shigo cikin zauren ba. Ban ji motsin shi ba. Ban san me Mansur ya gani ba da ya yi dalilin da ya waiwaya cikin sauri. Ganin Mubarak a tsaye a bayan nashi ya sa shi hanzarin miƙewa tsaye tare da miƙa mishi hannu. Assalamu alaikum, barka da dawowa. Suka yi musabaha, bai sake tsayawa ba ya wuce ya tafi. Kusan minti 2 zuwa 3 Mubarak yana tsaye kallo na kawai yake yi, ba tare da ya ce uffam ba. Jikina sai rawa yake yi, ji nake tamkar na aikata wani zunubi. Cikin zuciyata sai tunani nake yi in ya tambaye ni me zan ce mishi. Ina cikin wannan zulumin ne sai kawai na ga ya juya ya tafi ba tare da ya ce min komai ba. Tafiyar tashi ta sa ni cikin wani irin yanayi da na kasa jin daɗin raina. Jimawa can dai na wartsake na ce oho, na miƙe na naɗe tabarmata na nufi cikin gida. Har lokacin Baba Lantana tana tare da baƙonta.
Sai dai ga alama sallama suke yi saboda na gan shi yana cewa, to sai yanda ta yiwu, ko me ake ciki zan turo in ji bayani, ko kuma in zo da kaina. Ta ce to duk wanda aka yi. Na yi mamaki a raina yadda aka yi hirar tasu ta kasance saɓanin ta ranar da ya fara zuwa gidan. Ina kwance a kan gadona zuciyata ta kai ta kawo cikin saƙe-saƙen al'amura na ji wani mai sayen ƙwalla yana tambayar akwai kwalla ko tangaran ko tasoshi. Da sauri na ji Baba Lantana tana cewa babu sai gado mai rumfa in kuna saye. Ya maza ya ce muna saye mana, ai mu duk wani abin da za mu samu amfani a kan shi saye muke yi. Na maza na miƙe a tsakiyar gadon don ganin gado mai rumfar da Baba Lantana ke shirin sayarwa tunda na ji ta ce ya shigo. Ina daga zaunen na jiyo ta tana kakkarya gadon innata. Asabe tana taya ta. Wannan gadon ma ai tuni ya kamata in rabu da shi in canza, na bari har wannan shegiyar ta zo tana yi wa mutane gorin shi. Ba ma a yayin shi fa Baba. Ta ce i ai in suka saya ƙauye suka kai wa ko kuma su yanke shi su mai da shi na familin mai ƙarfe. Sai da suka fitar da shi zaure suka soma cinikin shi sannan na bi baya na kalli mai sayen na ce mishi, kai malam gadon ba na sayarwa ba ne. Mai gado ya kalle ni ya kalli Baba Lantana. Ya ɗan yi turus alamar ruɗewa. To ko dai ta yanda aka yin ne bai yi miki ba. Baba Lantana ta ce yau na ga fitina. Kai malam ba ni kuɗi na ka ji na sallama maka. Na ce in ka saya ma banza ka saya, gadona ne da na gada a wurin mahaifiyata. Ban sai da shi ba kuma ai babu mai sayar da shi ko kuwa? Ya maza ya gyaɗa kai tare da faɗin in dai haka ne kan babu shi. Na ce a'a to. Na leƙa na kira wani yaro na ce mishi gudu ka je ka kira min Isiyaku. Yaron ya tafi da gudu, ni kuma na ja na tsaya a ƙofar gida ina ƙunƙuni. To an zo da gado gidanmu ne balle a jawo gado a ce za a sayar a yi canji? To ku sasanta dai, sai mai gadon ta gaya min kuɗin gadon in biya. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi amma ai na ce maka ba na sayarwa ba ne. Za ka bar wurin nan ko sai na kira yaron can sun raka ka? Sunsun ya kama hanya ya bar wurin. Baba Lantana ta kwafa ta kama gado za ta mayar ciki. Na ce a'a ai tun da ya fito ba zai koma ba, a zo a sayar da shi ba na nan. Katifar ma dan dai ba zan bar babana ya kwanta a ƙasa ba ne da na shiga na fito da ita na haɗa su. Ai sai ki fito da itan kawai. Ta juya ta shiga gida. Isiyaku ya iso na bashi gadon na ce ya haɗu da yara su kai shi gidan Yaya Dija. A wannan lokacin ne Baba Lantana ta rasa yadda za ta yi da ni. Da yake dai ba zai yiwu ba in zagi ne ba zai gamsar da ita ba. Tunda ni ma na yi riƙan da ba na rama zagin amma ina komawa gefe in yi ƙunaƙunaina da ba ta jin abin da nake faɗa, wanda na san ya fi komai ɓata mata rai. Ga shi ta fito da gado da niyyar sayarwa ta karɓi kuɗin wai ita za ta yi canji na ƙwace gadon na tura wa Yaya Dija. Babu kuma yanda za ta yi da ni. Ina jin ta tana rattaɓa wa babana bayani na ƙarya da gaskiya don dai ta samun ya sa baki cikin maganar bai ce mata komai ba. Takaicin shi ya kama ta, ta kalle shi cikin yanayin ɓacin rai tare da jan tsaki. Kai kam ai gaya maka magana ma ba ta da wani amfani. Sai a yi a gama kana ji ba za ka ce komai ba. Ka yi wani gum da baki kamar na mai cin najasa. Bai ce komai ba ni ma ban ce da ita komai ba. Cikin zuciyata dai cewa na yi in ma kin yi ne don ki cuci wani to kanki zai koma. Ban sani ba ko takaicin labarin ne yake yawan damunta ko kuma ta manta ne cewar da sa hannunta cikin shirin na Baba ya sa na ji ta tana ta mita ita kaɗai a ɗakinta. A ce mai gida duk abin da aka yi a gidan shi ba zai ce komai ba sai ya yi gum da bakin shi kamar na mai bubu. To ina zance? A hankali na buɗe baki na ce babu, sai dai na san bata ji ni ba. Tsaraba mai daraja sosai Mubarak ya aiko min da ita. Sai dai hakan bai sa da muka gamu da shi a hanya na ɗaga ido na kalle shi ba. Balle in je ina kula shi saboda na gaji da yadda yake tafiyar da ni. Ba kuma zan lamunci miskilanci da jan aji irin nashi ba. A wannan lokacin mu'amalata da Ahmad Mubarak sai ta ƙara ja baya sosai. Mafi yawancin lokaci ko yana ɗan murmushi idan ya ganni ɗaura fuska yake yi, ko ya yi kamar bai ganni ba. Ni ma ba na kallon shi in ba a kan kuskure ba. In na san yana gida ma ba na zuwa sai in bari sai baya nan. In yi maza in je in gaida Umma in dama abin da zan yi mata ma in yi mata ina ganin ya dawo zan yi mata sai an jima in bar gidan. Umma da kanta ta gane mun yi 'yar tsama ni da shi don sau biyu tana tambaya ta ni me ke faruwa ne tsakaninki da Ahmad Mubarak Maryamu. Ina jin ta soma irin waɗannan tambayar sai kawai in gudu in bar ta. Sai dai irin wannan zaman da muke yi da shi bai sa ya canza komai na daga abubuwan da ya saba yi min. Kowane lokaci a cikin yi min aike yake.
Kayayyakin buƙatar rayuwa irin su mai, sabulai na wanka da wanki, underwears, audugar al'ada, kuɗi, babu abin da baya baiwa Isiyaku ya kawo min. Ana cikin haka watan azumin Ramadana ya iso, don dama su Mubarak sun yi umararsu ne a watan Rajab. Isiyaku ya turo ya zo ya tambaye ni me da me nake so a kawo min. Na ce ya je ya gaya mishi ba na buƙatar komai. Har cikin zuciyata ban jin kamar ina buƙatar wani abu nashi a wannan lokacin. Tunda abin da nake so ya yi min bai yi ba, abin da nake nema a wurin shi ban samu ba. Babu wata kuma alama da take nuna zan samu yanda nake so ɗin a wurin shi. To a kan me zai yi ta hidima yana ta ɗawainiya da ni bayan shi ba so na yake irin son da nake yi mishi ba? In taimako na yake yi don kyakkyawar mu'amalar da ya yi da innata a shekarun shi na ƙuruciya, to ya kyautata ya taimake ni a bayanta har na kawo munzalin da nake ciki yanzu. Don haka na gode, ya bari haka. In don tausayi ne ma dai to na gode, yanzu na yi girman da shi bai lura ya gane ba. Don haka ya bar ni kawai in ci gaba ni kaɗai, in ma wahalar ce in sha ta kawai. A yanzu abin da nake so ya so ni ne kawai irin son da nake yi mishi. Soyayyar da za ta rikiɗa ta zama ta aure. Aure ma ba kullum a ji tausayina ba. A duk lokacin da irin wannan abubuwan suka dawo a cikin raina zama nake yi in yi ta kuka. Wani irin kukan da sai na yi na gaji kawai nake yin shiru. Ban san dalili ba, cikin zuciyata babu abin da nake so irin aure. Ban sani ba kowace yarinya ta kawo munzalin da nake abin da take ji kenan, ko kuwa ni dan ina tare da Baba Lantana ne, matar da kullum burinta ta cutar da ni ne. In ka ga ba ta yi min hakan ba to abin ya gagara ne kawai. Sannan kullum hirar ƙawayena kenan samarinsu da ranar aurensu. Sai na samu kaina ni ma a irin wannan yanayi da matsayin, sai dai kuma na kasa sakin zuciyata in so wani. Banda jin daɗin wata magana in dai a hakkin wani ta fito. Inda nake so ta fito ɗin kuma abin ya gagara. To ya fita mana ko zan samu in saba da wasu irin sabon da na yi da shi, in so so irin son da nake yi mishi, ko na rinƙa jin daɗin kalamansu. Gaya mishin da aka yi bana buƙatar komai shi ne dalilin da ya gangaro da kanshi ya zo har ƙofar gidanmu. Sai dai yau ma cikin rashin sa'a tare da Mansur ɗin ya zo ya same ni. Sai dai maimakon ya juya ya tafi bayan tafiyar Mansur ɗin kamar yadda ya wancan karon, tsayawa ya tsare ni da ido yana kallo na, yayin da ni kuma na sunkuyar da kaina ƙasa ne kamar ban san da tsayuwar tashi ba. Ni me ke tsakaninki da wannan ne? A hankali na cewa. Ya shiru ya ci gaba da kallo na ba tare da ya sake cewa komai ba saboda sanin da ya yi na san wa nake nufi. Na miƙe tsaye a hankali cikin natsuwa tare da karkaɗa jikina sakamakon zaman dirshan ɗin da na yi a ƙasa sanda nake hirar. Cikin natsuwa na kalle shi na ce, Mubarak? Ya ce eh, ya amsa ba tare da ya buɗe bakin shi ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.